أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, a inda za mu ci gaba da bayani a cikin tarihin, wato littafin muna zamantakewa. A lokutan da suka gabata mun ji darasi akan abin da ya shahi wato ha'incin ido, wanda muka yi bayani akan abin da mutane suke aiwatarwa da idanunsu, ko dai don su cutar da wani ko su yi gulmashi, su yi wato annamimanci da idanu, wanda ana shi da ido ko a yi shi da halshi kawai da muka ji. Salo daban-daban, hanyoyi da mutane suke bi don su yi gulman mutane ko su yi zundansu ta hanyar ido ko wani abu daban. Mun dai ji abin da ya gabata wancan darasi, darasi na wato 17. A yau darasinmu na 18, insha Allah za mu tashi a bayani akan abin da ya shahi kuma mata ko mace. Mecece mace? Wa ake kira mace? Shine mala ya ce, wato mace ita ce wato ƙawar duniya, ƙawa ce mai ruɗan mutane, tana da birgewa kowane lokaci. Ya ce haka dai wannan ƙawa za ta kasance wato tana da alaƙa da duk wani abu da yake gudana a bayan ƙasa, duk wani ɗan adam kenan. Wato mace za ta iya ruɗar shi, za ta iya wato a ɗaukan mishi hankali kenan. Ƙawar duniya kenan, ita ce ake kira mace ƙawar duniya. Wasu halittu ne wanda suke ɗauka hankalin ɗan adam, suke birgewa, suke ɗauka hankalin mutane. To haka suke wato ƙawa ce, ƙawalwalniya ce kenan. To haka nan za a ce wato abinda ake kira da mace ƙawa ce ta duniya, an ƙawata duniya da su mata kenan. Yace babu wani lokaci da zuzuma ɗan adam face sai ka isko yana kawar, ba wani lokaci da za a ce wai mutum ba zai iya ko kula mace ba, ba zai buƙaci mace ba, ko ce ba ruwan shi da mace. Yanzu misali za a ce ba za a samu wani ba wanda zai ci ba ruwan shi da mata. Misali mai kuɗi ne shi, mai milki ne shi, mai ilimi ne shi, duk da yadda shike. To kenan kaga wata ƙawa ce wadda kowa na da buƙatar ta, ba za a iya kauce mata ba. Yace Allah maɗaukin sarki ma siffanta ta a cikin wani aya da inda Allah yake cewa zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i, an ƙawata ma mutane son sha'awa na daga mata. Kenan duk wani ɗan adam a rayuwar shi Allah ya ƙawata mai ko kuma ya sanya mishi wato abin da ake kiran shi da wato buƙatuwa zuwa ga mace. Da haka mace ƙawar duniya ce, wato abu ce mai ɗaukar hankali idan mutum ba ya yi taka tsantsan ba kenan. Da haka idan mace ta zama ta gari, ta zama imani wato nagartatta, sai a samu al'umma ta gari, a samu kuma rayuwa mai kyau a cikin al'umma da take rayuwa tare da ita. Amma idan mace ta zama kuma wato gurɓatacciya da ba ta da tarbiyya, to za ta fitini mutane, ta haddabi al'umma, wadda za ta kawo musu matsala a cikin al'umma kenan. To wannan ita ce ƙawar duniya ta mata kenan. Yace abu na farko daga cikin wannan, kowane ɗan adam ya sani wato kallon da za ka yi mace na kawar satar kallo da za ka yi ma mace, misali ka ga mace ta ciwo ado, ta sha kwalliya, ta haɗe ke, sai mutum ya ɗora wato sata kallo zuwa ga matar da ba tashi ba, mata ta haramun wadda ba auren ta yi ba, ba muharrama shi ba. Ya ce to ka sani duk lokacin da kake ma mace sata kallo, kake ƙura mata ido, kake kallonta, wannan sata kallon da kake mata wato kamar kana sace imanin zuciyarka ne, kamar kana wato sace wani ɓangare ne na imani a cikin zuciyarka. Domin idan ka ɗore a haka zai tasiri a rayuwarka da imaninka da jin tsoron Allah. To ya ce haka abin zai tasiri a cikin zuciyarka, a cikin rayuwarka, ya zamo maka matsala a rayuwarka wanda zai iya fitinarka a duniyarka da kuma lahirarka. Shi yasa ita mace ba wai ko da yaushe ba ne mutum zai mai da hankalin shi akan sha'aninta. A ka tsaya ka nemi ta halar ɗinka, ka wadatu da ita.
Amma idan za ka bi ƙawarsu da adonsu da kwallensu da ɗaukar hankalinsu da fitinarsu, to za su fitine ka, su raba ka da imaninka da jin tsoron Allah ka, su kawo maka matsala a rayuwarka, su ma zan maka fitina a duniyarka da lahirarka. Wannan abin da yake magana akan mata kenan. To abu na biyu yake cewa ya kamata ɗan adam ya sani ko wani mutum lalle ita wannan mace mata ce ga mutum namiji kenan. Allah ya halitta maka ka auri mace ka zauna tare da ita ta halaliyarka. Don haka yadda take mata ga wani, sannan kuma ‘yar uwa ce ga wani, sannan kuma uwa ce ga wani. Kenan yana so siffanta maka yanda ga wanda yake wanda bai tsaya ga matar shi ta aure ba, bai nemi halakkin shi ba, to idan zai ce ya ta kula mata, ya ta damuwa da su, ya ta kula su, hankalin shi akan su, to ya sani wa ita fa mace ta kasu siffa siffa, kala kala. A lokacin da take matar aure ga wani, to a daidai wannan lokaci kuma ‘yar uwa ce ga wani, sannan kuma uwa ce ga wani, ƙauna ce ga wani, ko kuma ya ce ga wani. Haka take, duk inda take za ka samu ko dai matar wani ce, ko ƙaunar wani, ko yar wani, ko ɗiyar wani, ko matar wani, ko uwar wani. To ya ce idan dai har kai kana kishin wato ɗaya daga cikin wa'annan mutane da aka zana, kana kishin matarka ko ƙaunarka ko yarka ko uwarka ko wata ‘yar uwarka misali, idan har kai kana kishin ta, ba ka so wani ya kula ta, ko ba ka so abin da ya shahe ta, ba za ka so wani ya kula ƙaunarka ba, ko yarka, ko ‘yar uwarka, ko matarka, ko ma wato uwarka, ko kuma ɗiyarka. Yadda kana kishin su wani ya takura musu, ya taɓa su, ya dame su, ya matsa musu, kana jin zahi a rayuwarka, ba ka so kowa shahe su. Idan dai ba neman auren su zashi ba, haka dai ya zo ya takura musu, ya shiga rayuwarsu, ya fitine su. Idan kana kishin wannan ga ɗiyarka ko matarka ko ‘yar uwarka ko uwarka ko kuma wata taka dai, to ya ce ka sani haka sauran mutane su ma haka suke ji. Yace haka sauran mutane suna kishi kamar yadda kai ma kake kishi. Da haka idan dai baka so a cutar da matarka, to kada ka cutar da matar wani. Idan baka so a cutar da ɗiyarka, kada ka cutar da ɗiyar wani. Idan baka so a cutar da ƴar uwarka ba, kar ka cutar da ƴar uwar wani misali. Idan baka so a cutar da mamarka, kada ka cutar da mamar wani. To wannan shine misalin da yake maka. Ba abu na farko ya gaya maka cewa mace ga yadda take, cewa abu ce wanda Allah ya halicce ta, kawar duniya ce, sannan ya halitta mu kowa aurenta, wato ya tsaya ga halaliyar shi. Allah ya halitta maka domin ba za ka iya rayuwa ba ka da ita ba, dole sai ka yi aure, sai ka mallaki mace. To tun da haka ne, abu na biyu sai ka sani cewa ita wannan mata dai ko dai ta zama ɗiyar wani, ko ta zama matar wani, ko uwar wani, ko ƙaunar wani, ko yar wani, ko kuma wato uwar wani. To tun da dai haka lamarin shike, idan har suna irin wannan yanayi, to duk wanda yake ɗan uwarsu ne ko ɗansu ne ko wato mijinsu ne ko kuma ubansu ne misali, bai so a taɓa su, yana kishin su. Mutum bai so a taɓa ɗiyan shi ko matar shi ko ƙaunar shi ko yar uwar shi ko mamar shi, yana kishin wa'annan a tare da shi ko. To ya ce ka sani su ma sauran mutane haka suke, ba sa so a taɓa nasu, ba sa so a kula nasu, suna kishin uwayensu, suna kishin ƴan uwansu, suna kishin ɗiyansu da matansu. Kenan kai kada ka kula nasu kamar yadda kai baka so a kula naka, kada ka cutar da nasu kamar yadda kai baka so a cutar da naka. Wannan shine misali abin da yake ba da a matsayin wato matashiya ta biyu, cewa ita halitta ce Allah halitta ta, kawar duniya ce, kuma Allah ya sanya ma kowane ɗan adam sha'awar su, ba zai zauna sai tare da su ba. Ba za ka samu wani mai kuɗi ya ce shi saboda tsabar jin yana da kuɗi ba ruwan shi da mace, ko wani ma'ilmanci ya ce tsaba ilimi shi ba ruwan shi da mace, ko wani mai mulki saboda tsabar mulki ya ce shi ba ruwan shi da mace. Duk ba ka samu irin wannan. Asali ma irin wa'annan wato kaloli da aka faɗa su ne ma suka yi cancanta su zauna da mace misali, ko dai masu kuɗi ko masu mulki ko masu ilimi misali, saboda su suka mahi wato kusanci da samun dama ta su mallaki mace. In kana da kuɗi za ka iya samun mace ko wace iri, kana da ilimi ma za ka samu mace ko wace iri, kana da mulki, duka mata sun yi irin wa'annan. To ka ba ma kawo sauran mutane da ba su da wani matsayi na a zo a gani ba. To idan dai har wa'anga ba su iya wadatuwa da mata ba don kasancewa suna da wadata ko ilimi ko kuma mulki, to ya kake tunani ga sauran mutane misali? To wannan shine misali akan mata, cewa Allah halitta su kuma kowa na da buƙata.